A cikin awa 1.5 ne manyan ƙasashen duniya suka ɗauke numfashinsu. Idanuwan manyan hafsoshin soja suka karkata kan na'urorin hangen nesa, wato radars, a ɗakunan gudanar da ayyuka a sirrance. Tun daga Washington har zuwa Tehran, mintuna 90 da suka gabata ba wai ƙaramin farmakin soja bane da ya zo ya wuce. Wata jarabawa ce mai cike da wuta ga wata takardar yarjejeniya mai rauni wadda aka kusan murƙushe ta a ƙarƙashin lugudan bama-baman jiragen yaƙin F-16 da kuma F-15 a sararin samaniyar Gabas ta Tsakiya. Masu sauraro, barkanku da zuwa cikin wani shiri na musamman da muke kawo muku kai tsaye. A daren nan za mu bankaɗo muku wasu abubuwan da suka faru a ɓoye da kuma abin da kalaman jami'an diflomasiyya masu daɗin saurare ke ɓoyewa. A daren nan za mu saka ku a cikin wata tsakiyar guguwar da ta kaɗa kuma mai yiwuwa ta ci gaba da kaɗawa. Amma bari mu koma baya kaɗan. Wutar farko ba wai ta tashi bane a sararin samaniya, sai dai ta tashi ne a cikin ruwa. Wani jirgin ruwa na kasuwanci mai ɗauke da tutar ƙasar Singapore yana tafiya a nutse, sai ga wani jirgin Iran mara matuki ya far masa ba tare da zato ba. Shugaban Amurka Donald Trump ya bayyana wannan hari a matsayin zallar wauta, inda ya ce Iraniyawa sun yi amfani da jirage marasa matuka guda huɗu ne, yayin da rundunar tsakiya ta Amurka, wato CENTCOM, ta rage yawanta a Gabas Tsakiya. Rundunar tana mai cewa jirgin da aka amfani da shi guda ɗaya ne kacal. Sai dai koma dai guda nawa ne, saƙon Iran a bayyane yake: muna nan kuma wannan mashigin ruwan namu ne. Sai dai masu sauraro, martanin Amurka ya zo kamar wata tsawa wadda aka tsara ta daki-daki. Rundunar sojojin Amurka ba ta yi wata wata ba, ta fara ƙaddamar da hare-haren makamai masu linzami kan Iran da jiragen yaƙin Amurka na zamani masu siffar aljanu ƙirar F-35 da kuma mayaƙan jiragen nan, wato F-16. Babban burin ba wai nuna ƙarfi ba ne kawai, a'a, an yi ne don a gurguntar da dakarun Iran a teku. An kai farmaki kan asirin ma'adanar jiragen yaƙi marasa matuƙa, wuraren ajiyar makamai masu linzami da kuma na'urorin rada na ruwa masu matuƙar inganci na dakarun juyin juya halin musulunci na Iran da ke kudancin ƙasar. Wani aikin soja ne na tsanaki wanda ya ɗauki tsawon mintuna 90 cif. Minti 90 na lugudan wuta sun isa su sauya fasalin wasan baki ɗaya. Amma sai dai babbar tambayar da ke tasowa a yanzu shine, me yasa iya minti 90? Kuma me yasa lamarin bai rikide ya koma yaƙi gadan-gadan ba? Masu sauraro, sirrin ya ta'allaka ne kan abin da ake kira yarjejeniyar fahimtar juna. Wannan yarjejeniya, wanda aka bayyana a matsayin yarjejeniyar tsagaita wuta, a yanzu tana lilo ne kan wata siririyar igiya a saman wata katuwar aman wutan dutse, wato volcano. A Washington yanayin ya kasance kamar a mafarki, yayin da ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta shagaltu da wani gagarumin taro na ƙulla yarjejeniya tsakanin Lebanon da Isra'ila, wuta kuwa ta sake ruruwa a yankin Gulf. Sannan mutumin da ake kallo a matsayin jagoran yarjejeniyar Iran, wato mataimakin shugaban Amurka JD Vance, ya gaggauta zuwa shafinsa na X inda ya wani rubutu wanda bai kama da ƙaddamar da yaƙi ba, sai dai ya fi kama da kiran ƙarshe na ceto yarjejeniyar. Ya faɗa a fili cewa mun saka hannu kan yarjejeniyar tsagaita wuta da Iraniyawa, kuma mun mutunta yarjejeniyar. Idan kuna da wata matsala wajen aiwatar da sharuɗan, ku bugo mana waya mana, amma ba a fuskantar tashin hankali da tashin hankali. Masu sauraro, haka JD Vance ya faɗa, yana mai nuni ga wani layin waya na gaggawa na soja da aka kafa ƙarƙashin shiga tsakanin ƙasar Qatar da kuma Pakistan. Amma sai dai martanin da ya fito daga Tehran ya zo ne tamkar wani kyakkyawan mari. Ibrahim Aziz, shugaban kwamitin tsaro na ƙasa da harkokin ƙasashen waje a Majalisar Dokokin Iran, ya fito ya musanta samun irin wannan layin waya kwata-kwata. Ba wannan kaɗai ba, su kansu dakarun juyin juya halin musulunci na Iran, wato IRGC, sun riga sun musanta hakan tun farko. Ba kuma su tsaya kan musantawa ba kawai. Sanarwar da ma'aikatar harkokin wajen Iran ta fitar tana cike da kakkausan lafazi. Ta ɗauki hare-haren Amurka a matsayin keta sashi na biyu na kundin tsarin mulkin Majalisar Ɗinkin Duniya da kuma keta haƙƙin sashi na ɗaya na ita kanta yarjejeniyar fahimtar juna. Dakarun na IRGC ba tsaya a nan ba, sun kuma bayyana martaninsu a matsayin matakin kariya sannan kuma na bin doka, tare da yin barazanar cewa duk wani hari daga Amurka to fa zai fuskanci martani makamancinsa ko ma wanda ya fi shi zafi. Amma masu sauraro, kuɗan jajen layi a ƙarƙashin kalmar "wanda ya fi shi zafi". Ba wai muna fuskantar wani ƙaramin faɗa ba ne tsakanin soja kawai. A'a.
Muna fuskantar wani ƙazamin karon batta ne wanda ya shafi babbar hanyar tattalin arzikin da duniya ke dogara da ita, wato mashigin ruwan Hormuz. Ƙasar Amurka da ƙasashen da ke yankin Gulf na jaddada cewa 'yancin zirga-zirgar ruwa tsari ne da ba zai taɓa yiwuwa a canza shi ba, babu wani sharaɗi, sannan babu wani haraji a kansa. A gefe guda kuma, ƙasar Iran tana sake nuna taurin kai, inda take gaya wa duniya gaba ɗaya cewa wucewa ta mashigin ruwan Hormuz ba zai taɓa yiwuwa ba sai ta hanyoyin da ita ce ta tsara, kuma za ta tunkari duk wani wanda ya yi yunƙurin tsallake wannan tsarin. Wannan wata babbar matsala ce da ta shafi wanzuwa da rayuwa, ba wai wani ɗan ƙaramin saɓani ba ne mai wucewa. Amma domin fahimci yanayin tunanin Iran a wannan muhimmin lokaci, ya zama wajibi mai duba da lokacin da abin ya faru. Waɗannan hare-hare da barazana ba wai sun faru ba ne a wata rana ta al'ada ga Tehran. Sun zo ne daidai lokacin da Iran take kira da makon fallasa haƙƙin ɗan adam na Amurka. Wani mako da Tehran ke tunawa da raunukan shekarar 1980, wanda a wannan rana ne aka yunkurin kisan babban jagoransu Ali Khamenei a lokacin rani na shekarar 1981. Sannan a wannan rana ne aka yi har bom a hedikwatar jam'iyyar Republic. Aka kuma yi amfani da makamai masu guba a birnin Shaddad a shekarar 1987 a lokacin yaƙin Iraki da Iran. Wanda masu sauraro, Tehran tana amfani da wannan tarihi don alakanta abin da ya faru a baya da abin da ke faruwa a yanzu. Tana mai bayyana kai hari kan fararen hula kamar wata makaranta a Minab a lokacin wannan tashin hankalin a matsayin wani laifin yaƙi. Suna ta haɗa kan al'ummominsu da kuma rura wutar kishin ƙasa don tunkarar abin da suke gani a matsayin zallan girman kai irin na Amurka. Sai dai tambaya shine, ina Donald Trump yake a tsakiyar wannan hayaniyar? Mutumin da baya shayin yin barazana masu tayar da hankali. Masu sauraro, a wannan karo Trump ya fito da wani sabon salo na daban. Yayin da ake tambayar shi a wani taro na 'yancin gudanar da addini a Washington ko wannan harin na nufin rushewar yarjejeniya baki ɗaya, Trump bai ba da amsa ba. Bai ce yarjejeniyar ta mutu ba, sannan bai ce tana nan ba. Sai dai kawai ya kauce wa tambayar da wani irin murmushi mai cike da rudani, inda ya furta wasu kalmomi guda biyu kawai, wato "za ku gani." Amma tambaya shine, me ya kawo wannan jan kafar? Me yasa siyasa ta fi ƙarfin aikin soja a Washington kawo yanzu, duk da cewa sojoji ne a kan gaba wajen gudanar da al'amura? Masu sauraro, amsar tana da sauƙin gaske, amma a lokaci guda kuma tana da ban tsoro. Kowanne daga cikin ɓangarori biyun ya san cewa wasa a gaban rami yana da daɗi a siyasance, amma faɗawa cikinsa na nufin hallakar da ba za ta bar komai ba. Trump ya san gagarumin shirinsa ya wargaje, ita kuma Iran na son ƙaƙaba tsare-tsarenta ba tare da faɗawa cikin yaƙi mai rusa komai ba. Kuma dukkaninsu suna gwada haƙurin juna a wani ɗan ƙaramin filin buga wasa da ke ƙara ƙanƙanta a kowace rana. Masu sauraro, a yanzu minti 90 na lugudan wutar soja sun ƙare, kuma jiragen yaƙin Amurka sun koma sansaninsu, yayin da Iran ta sanar da cewa ta daƙile harin ne domin kare ƙimarta gaban al'ummarta. Amma faɗan na haƙiƙa bai ƙare ba, maimakon haka muna iya cewa ma yanzu aka fara shi. Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.